Yi searching Maɗatai TV, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun karatukan Khalifa Malam Abubakar Maɗatai na bidiyo.
Da a ce muna cikin garin da muka san ciwon kanmu, to ya kamata a kwaɗa ita gidan Freedom Radio a cikin kotu. Yaya ku ba ku san mutanen nan sun faɗi magana ba, ku zo ku kama sunansu, ku afka da su a cikin abu mai girma wanda yake tattare da mutuncin manzon Allah, kuma ku ce ku ƙaga wa malamai, ku ce malam wane, malam wane, malam wane? Wanda ya kamata lalle da gaske a kalli abin da kyau. Gidan rediyo ta faɗi wannan al'amari kuma ta yi kuskure ba shakka, duk da cewa ta fito ta tuba. Malami, ka danna gurin da suka faɗa, sannan ka danna gurin da suka dawo suka tuba.
Labaran mu na an tashi lafiya na yau, mun kawo muku wani batu da wata gamayyar malamai 'yan asalin jihar Kano haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu suka kira ga gwamnati kan ta iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta saurari dukkanin al'ummomi, musamman ma malamai. Ba kaɗai ta zauna akan ra'ayin zauren haɗin kan malamai na jihar Kano ba. Wasu malamai guda shida ne da suka haɗa da limamin waje, wato Sheikh Nasir Muhammad Nasir, da kuma Sheikh Tijjani Bala Rawi, da Bazallahi Nasir Kabara, da Kasiyuni Nasir Kabara, da kuma Sammani Yusuf Makwarari, da kuma Malam Yusuf Mai Risala. Waɗannan malamai dai sun fito sun barranta da ayyukan haɗin kan zauren malaman jihar Kano na wajen ƙaƙaba wa Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara takunkumi na zaman gida da kuma hana shi wa'azi. Inda waɗannan malamai suka ce bai kamata a hana malamin gabatar da laccocinsa ba. A nan filin Inda Ranka ya ƙoƙari don jin ta bakin waɗanda suka ba da wannan sanarwa, don jin dalilin da ya sanya suka ari bakin malamin suka ci masa albasa, amma dai haka mu bai cimmarwa ba.
Waccan sanarwa da ƙungiyoyin suka fitar bisa jagorancin ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta zayyano wasu jerin malamai da ta ce ta zauna tare da su, sun kuma shaida mata cewa ba sa tare da matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka, dogaro da korafin da zauren malamai suka yi game da Malam Abdul Kabara. To amma wannan sanarwa ta gamu da tasgaro bayan da wasu cikin malaman suka musanta cewa an yi wancan ganawa tare da su. Tun a wancan lokaci dai gidan rediyon Freedom ya so jin ta bakin zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyi na Kano, wanda ya ce zai fitar da sanarwa daga baya. Kuma a Lahadin nan ne zauren ya fitar da martaninsa ta hannun babban sakataren sa Dr. Sa'id Ahmad Dukawa. Kunshin martanin da ya aike mana ya ce zauren ya ci karo da wata takarda mai ɗauke da sa hannun wani mai rajin kare 'yancin ɗan adam mai suna Dr. Ibrahim Suleiman game da cewar suna goyon bayan a ƙyale Malam Abdul Kabara domin ya ci gaba da ayyukansa da aka dakatar da shi. Dr. Sa'id Dukawa ya ci gaba da cewa sun samu bayanan wasu cikin malaman da aka zayyano, inda suka musanta ikirarin da waccan sanarwa ta farko ta fitar. A don haka ne ma ya kira ga jama'a baki ɗaya kamar haka.
Waɗannan malamai sun barranta kansu daga wannan sanarwa, wanda abin da zaure kyautata musu zato kenan za su yi, kuma hakan suka yi. Don haka zaure yana kira ga al'umma da kada su bari wasu masu rajin kare haƙƙin ɗan adam su girgiza imaninsu da soyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma har ila yau ɗaiɗaikun malaman nan kowanne ya fito ya jawabi, limamin waje ya jawabi, ya ce wannan ba da shi aka yi ba, da yawansa ba, kuma ƙarya ake masa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul musulmi. Ina tabbatar muku babu ruwana da wannan magana. Ban shiga ba, ban ce komai ba. Na ji, na ce Allah ya sauwaka. Wannan shi ne abin da na faɗa kawai. Amma na goyon bayan wannan, ba na goyon bayan wancan, ban yarda ba. Saboda haka waɗanda suka ɗauko sunana limamin waje suka sa cewar wai na ce da gwamnati ban yarda da hana yi wa Abdul Jabbar karatu ba, wannan zancen shirme ne. Babu ni a ciki, ban kuma faɗa ba, ban kuma san shi ba, an kuma yi mun ƙarya. Saboda haka Abdul Jabbar babu ruwana da abin da yake yi, ban sa kaina a cikin abin da yake yi ba, da abin da ya yi shi da Allah, babu ruwana, babu kuma abin da ya mun zafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sannan a man Tijjani Bala Ƙararrawi shi ma ya fito ya yi jawabi, ya ce shi ma bai san an yi da shi ba, ba shi a cikin wannan al'amari.
To amma a wani tudu a wani gangare sai gashi a Shak Tijjani Bala Ƙalarawi ya fito ƙarara ya barranta kansa da waɗancan malamai guda shida, inda ya ce wata sanarwa da ta fita take yawo a kafafen sada zumunta da kuma jaridun ƙasar nan, shi ba da yawunsa a gabatar da wancan batu ba. Ga ma shi da bakinsa.
Wani ne kawai ya ari bakin ya ci albasa, amma kuma sama su ba kwata-kwata. Ni tun da ma aka fara wani abu ba wani malami ko wani mai mulki da ya taɓa tuntuɓa ta ma akan wannan abubuwan da ake magana, ni ma ji nake kamar da kowa ke ji.
Sannan Malam Sammani Makwarari shi ma, wato duk wannan sun ɗan yi amfani da ɗan wani abu da aka ɗan samu daga wajen malaman. Misali kamar Malam Tijjani Bala Ƙararrawi ba ya yi magana cewa malaman da suka yi kaza sun yi kaza sun yi kaza, ya faɗi wasu maganganu akan malaman da suka yi haɗin kai kan wannan al'amarin ba. To sai suka yi amfani da wannan damar suka ci zarafinsa, suka ce shi ma ya goya wa masu zagin manzon Allah baya a Kano. Wannan abu takeici ne. Malam Sammani Makwarari shi ma ai an yaudare shi, bai san me yake faruwa ba a cikin zantukan ɗan Tamori. So da lokacin da shi ɗan Tamori ya fito zai wannan mokibin nasa na abun nan, shi ma Sammani ya tare shi. To wannan tare da yi masa sai suka yi amfani da wannan dama, sai suka zo suka dinga yadawa cewa man Sammani ma nasu ne, ya ce baya goyon bayan abin da aka yi. Yace to in akwai wanda aka yi wannan magana da shi ya fito ya kunna rediyon, ƙarya aka yi masa, ba wannan abin da shi ba.
Wannan abin da aka ce an tara mu mun yi magana akan wannan magana, to ni ba a yi da ni ba, ban san kuma zancen ba, amma kuma ina ƙabalanta duk wanda ice ya yi magana da ni to izo.
To wannan me yake nuna mana? Yana nuna mana ɗan Tamore shugaban makaryata ne, ya reni yaransa akan ƙarya, ya kuma koya musu fauda na ƙarya. Hatta shi ɗan uwan nasa a nan muke jinjina. Yanzu a can baya ba mun yi karatu mun yi wa ɗan uwansa raddi ba, Kasumi mun masa raddi sosai saboda ya fi goyon bayan ga ƙarya, ya bar gaskiya, ya goyi bayan ɗan uwansa, ya bar manzon Allah. Wanda wannan ba shi ne zatonmu da shi ba, mu a zatonmu da shi makarancin Ashifa, makarancin da mahaifinsa ya ɗora shi akan littafin Ashifa yana karantar da shi shekara da shekaru, akalla ba rama an yi magana shekara 30 da farawa. To amma a ce a haka yau a ce wani ya gaya wa annabi magana, kullum kana cewa kutila walam yustatab, kana karantawa kullum, wanda ya faɗi magana ya ce ɗan maballin manzon Allah ya datti hukuncinsa kisa ne, amma a ce yau Musa Alƙasimi wai yau shi zai fito ya mara wa ɗan Tamore ba yana zagin annabi. Shi sa alhamdulillah da kansa da ya gane yau gashi da kansa ya fito yana challenging din mutanen. Alhamdulillah, Allah ya sa ganewa ce, ba wai fushi da tsakaninsa da wasu ba, a'a, ya zama to tsakaninsa da Allah ne. Domin gashi ya fito yana cewa in har an tafi akan cewa kowane kare da doki zai kama hadisan manzon Allah da cewa zai gyara, to babu shakka sai an gama da hadisan a dawo kan Alqur'ani. Ice in kana magana su kafiran da suke tuhumar hadisan annabi, ai ba iya hadisan suka tsaya ba, sun ƙetare Qur'ani.
Nasiha kawai cewa ku daina yin dumu-dumu, ku daina yawan dira da sirfar hadisan manzon Allah, da wanda ya dace da wanda bai dace ba, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba. Ana da madubin da za a iya ganewa a tantance din, ba a da madubin. To a je a yi ta yi abinda duk aka ga za a yi wa sunna ta manzon Allah ai, amma wallahi tallahi ku rubuta ku aje yanda na gaya muku ɗin nan, in aka ci gaba da wannan abin wallahi abin da zai faru kenan. Ba akan sunna kullum abin zai tsaya ba, sai an komo kan Alkur'ani.
To nan ma za a zo a tantance mana Qur'ani. Malam Musa Qasim, Allah sarki, kana gidan amma baka sani ba, amma mu mun sani. Mutumin naka ka je ka tuhuma ka bincika, yana nan ya fara gyara a Qur'anin. Domin baka sani baka sani, ya ce hatta ayan nan da suke wato cikin suratul Ahzab, ya ce ba gurinta ba ne, inda aka sata sahabbai ne suka cusa ta a gurin, ba gurinta ba ne. Inna ma yuridullahu liyuzhib ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. To ka koma ka je ka duba karatun sa na 109 na Jawful Fara 109 da 110, zaka ji wannan jawabin. Ya ce Qur'anin da ake ike hannunmu wannan aya ba gurinta ba ne ba. Saboda haka Malam Musa Al-Qasimi, ka muna kira zuwa gare ka sake komawa ka binciki karatun dan uwanka. Ya fara gyara Qur'ani. Ai zindiki muke da shi, kafiri wanda bai halatta ya sallah bayansa ba.
Saboda shi a Qur'anin ma kansa a gurinsa bai ma ba daidai yake ba. Mu kuma abin da muka sani, rawa Iyadun annahu man gayyara harfan min alqur'ani amdan kafara. Duk mutumin da ya canja wani abu da alqur'ani ya kafara. Kai ka san haka, Malam Musa Kasu, domin ka karanta ƙarshen juz'i na biyu na Ashafa a cikin bayanin alqur'ani. Duk mutumin da ya inkarin wani abu ko da harafi ne ɗaya daga alqur'ani ya kafarta. To wannan abin da dan uwanka yake kansa kenan, domin ya faɗa ƙarara kuma ya ce ai ma tukunna aikin ana nan sai nan gaba za a yi shi. Wallahi jama'a, in ba dan mun tasan wa dan tamori ba, da abin da zai yi yanzu ya wuce abin da ake zato. Domin duk abin da yake cewa ya ce ai ba fara komai ba, ba ku ga komai ba tukunna. Akwai masu an je wannan karatun 900 ko 110, a nan za a ji wannan karatun nasa. Saboda musifa ce. Saboda ya kamata a daddanna mutane su ji muryoyin malaman da aka kirkira. Aka faɗa cewa wayannan ma hadda wani malami wai mai risala. Yau na kira ne ba san shi ba, waye mai risala? A ina yake? Na kira ne, ba ma'arifa ba ne, ba san shi ba. Su wayannan da aka faɗa an san su, kuma gashi an yi bayanin su. Amma wani mai risala ma me da shi. Saboda duk mutumin da zai goyi bayan ƙarya, to wannan ba mu da alaƙa da shi kwata kwata, ko ta kusa ko ta nesa. Allah ka kiyaye mu. To Allah ya sa mu dace. Amma malami na daddanna musu wannan muryoyin da shi kuskuren da su Freedom Radio suka yi da kuma aman da suka yi suka lashe. Kuma ya kamata wannan ya zama dan bagare su, su zama su ji tsoron Allah. Duk labarin da za ku bayar, ku fara tantance shi kafin ku bayar. Eh, babu shakka, dan ni da sunana a cikin wayannan mutanen, wallahi ko ta zan wallahi sai inda ƙarfi na ya kare. Babu dalili. Yawan dalili ne ai, ba wani dalili za su kawai an faɗa hiya sai an faɗa an ce wane ya ce. Matsalar tsakanin kafirci da musulunci fa, zagin manzon Allah ba zagin annabi ba. Sannan ka baka cusa mutane a ciki. Allah ka kiyaye mu. Eh.